Godiya ga Allah. Mai girma jagora, mu ba jaje muka zo ba, murna muka zo mu maka. A matsayinmu na 'yan kasuwa mazauna Lugard, tun 2007 da aka buɗe gidan. Wannan tawaga a can ƙasa take tafiya ta aiki. Saboda haka duk abubuwa in suka taso, mu ba ma kauce wani tsari da ya wuce naka. Saboda a gidanmu aka sanka, a layin jagora aka sanka. Kuma 'yan kasuwa mazauna Lugard muna da mutane 44 local government. Haka mun taso daga kasuwar Kantin Kwari, kasuwar Singa, Sabon Gari, Ƙofar Bai, za mu haɗa nan mi sallan magariba, mi sallan isha. Kuma da yawa daga cikin jagorori da suke cikin wannan gida a kasuwar Kantin Kwari, mu sun san mu. Dan ni kantina ma da yake cikin Kantin Kwari, ofishin Kwankwasiya ake cewa. Ga Alhaji Ibrahim, muna tare da shi. Saboda haka kuma mai girma jagora, murnar da muka zo mi maka, alhamdulillah, ko a wannan zaɓe da ya wuce mu muka yi zama a Lugard saboda an yi cashless, muka tafi gurin masu gurasa da masu sai da kayayyaki, suka dinga tara mana kuɗi. Ina mai rantse maka da Allah, ni kaina a akwatuna na guda uku na chapter Shatsani na kashe ma naira kuɗi ₦500,000 ga ta. Kuma kowanne da yake wannan guri, in dai ɗan Kwankwasiya mazauna Lugard ne, ya yi wannan aiki. Akwai 'yan Bunkure, akwai wanda aka yi asarar mota. Saboda haka jagora, duk harkokin nan da ake yi, mu a layin ka muke. Saboda haka a local government ma, tun shekarun baya da suka wuce, a local government ma aka fahimci iya Kwankwasa kake yi, to ka fi shan wahala. Dan sai da na zama CRC a mazaɓar Dala, amma ranka ya daɗe fa zaɓa ta aka yi. Duk irin wahalar da nake da aka fito da circular, aka ce ga mutumin da ya kamata ya zama mai tsayawa a kan layi, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ba ni da niyyar nema, aka ce ai ka je ka nema. Muka samu jagorori, muka ce in lokaci yayi muna da buƙata, sai suka ce mana an wa wani. Na ce ku ban musu zancen sa anan. Ana kawo abun mazaɓa, ina yi zumida, sai na ce ina nema, sai abin ya zama ƙuri'a, aka ce to in fita waje. Ƙarshe dai a mutum 28 da suka zo zaɓe, da suka zo taron mazaɓa, ina ga sai na samu mutum 27. Ranka ya daɗe, wannan harkar kamar yadda ni nake maka bayani, duk wanda yake cikin ƙungiyar nan tamu ta 'yan kasuwa mazauna Lugard a haka yake. Tun daga bakin gidan rediyo in ka je ka ce shagon Kwankwasiya, sai an kai ka shago. Kuma duk wani gurgu in ya taso na Kwankwasiya, in mutane suna so su ji relief, wallahi shago na suke zuwa samu. Saboda mu a siyasa sai dai in baka motsa ba, amma in dai ka motsa ba muka ga hoton ka. Muna so mu samar da mu samar da mutane falsafa. Haka tsohon gwamna na Bayelsa da ya zo gunka, ya zo gunka kuka kai dare. Ina zaune a gida na kalla. Bayan na fita kasuwa aka yi ta zuwa, an ga tsohon gwamnan Bayelsa a gunka, me labari? Na ce su jira. Bayan kwana 2 kawai sai na ji an ce ya ɗauko jam'iyya. Na ce to mu je zuwa. Da girma jagora, wannan harka ba mu fa da muke yi kasuwa mazauna, wallahi yadda ka san karatu haka muke binta. Ba ma awa 24, na rantse da girman Allah jagora, ba mu da harkar da ta kasuwa. An yi tsegumi a kasuwa, an yi tsegumi gun mai gidana. Ya mai maka da shago shagon siyasa ba. Ya ce to ai yana yin ciniki. Ba sai.